Yake zargin munafukai akan rashin miƙa wuyansu da sallamawarsu zuwa dokokin Allah, zuwa hukunce-hukunce daga wajen Allah ko daga wajen manzon Allah. Allah ya zarge su ga rashin miƙa wuyansu da yarda su da irin wannan. Allah kuma ya yi musu tambayoyi guda uku cewa me yake sa suke irin wannan rashin kyautawa ne, rashin sallama wa mahalicci da rashin sallama wa manzansa, zuciyar ce gurɓatacciya, ko suna kokonto ne cikin manzancin manzan Allah, ko kuwa suna tsoron kada Allah da manzan Allah su zalunce su? Wanne suke tsoro a wannan? Allah ya ce a ce yin wa'annan mutane azzalimai ne. To sai ayan nan ta gaba da muka tashi yau, sai Allah ya ce inna ma kana qawlul mu'mina, wato cewa dai maganar mu'minai kaɗai, zancen mu'minai, zancen su su ce ai mun ji mun bi. Yaushe? Idza yaushe? Idza du'u ila Allah, in aka kirawo su zuwa hukuncin Allah, wa rasulihi, idan aka kirawo su zuwa ma'aikin Allah, li yahkuma bainahum, dai hukunci tsakaninsu. Ma'ana mu'minai ba su da wata cewa, ba su da zaɓi ko rashin zaɓi, ba su da cewa, kawai abin faɗarsu kawai cewa suke yi mun ji kuma mun bi. Duk lokacin da aka kira wasu zuwa Allah don yi hukunci gare su, shine a yi musu hukunci da abin da Allah ya faɗa, ko a yi musu hukunci da abin da manzon Allah ya faɗa. Wa'annan su ne mu'minai. Amma saɓanin waɗancan wanda ya gabata, shi ne cewa wannan wato kamar labari aka bayar, shi ne kuma umarni ake bayarwa, kamar ana cewa wajibi a kansu lokacin da Allah da manzon Allah zai kira wasu zuwa hukunci tsakaninsu, su yi gaggawa faɗin mun ji mun bi. Wannan shi ne imani. Inna ma kana qawlul mu'minina, cewa ne maganar mu'minai wato ta kasance idza du'u ila Allah, in aka kira wasu zuwa Allah wa rasulihi da manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan yi hukunci tsakaninsu, an yaqulu, su ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun bi. Wa ulaika, masu wannan sufofi wanda suke gaggauta amsa kiran Allah da amsa kiran manzon Allah, waɗanda suke nuna yarda da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo in ji Allah. Allah ka ba mu. Su suke samun rabon duniya, suke samun rabon lahira. Za su bar duniya suna masu imani, za kuma su zaman kabari suna masu imani, za su tashi gaban Allah suna masu imani. Allah ya ce wa man yuti'i Allah, sai kuma Allah ya kawo doka. Wa man yuti'i Allah, wanda yayi da'a ga Allah, wa rasulahu, yayi da'a ga manzon Allah, wa yakhsha Allah, yaji tsoron Allah, wa yattaqihi, ya kiyaye dokokin Allah, to fa ulaika humul faizuna. Masu waɗannan sufofin su ne masu arziki, masu arziki, masu azurta, masu samun rabo. Ma'ana rabo a nan shine masu tsira daga gabarin azabar Allah, masu kuma samun yardar Allah. Kaga wannan ayar wato ta haɗa da komai. Man yuti'i Allah, wanda yi biyayya ga Allah, wa rasulahu, yi biyayya ga manzon Allah. Suna da na uku? Ba su da shi. Duk ko dukkanin masu kira za su kira ka ne in ma su kira ka ga Allah, in ma su kira ka ga manzon Allah. Babu wani wanda ake masa da'a sabanin Allah, sabanin manzon Allah. Salihan bayi, malamai in suke kira, suna kira ne zuwa da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah. Amma duk wanda ba su da na uku, ba su da na uku, ba na uku. Da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah. Duk wata da'a da za a yi wani, to za a yi da'a ne akan da'ar manzon Allah ko akan Ya kama suka ɗanyi na zunubai, suna tsoron Allah kada ya kama su. Za ga mumini wani lokaci in ya saba wa Allah sai ga yana samun damuwa, saboda ya san bai kyauta ba, yana tsoron Allah. To yana tsoron azabar Allah kenan, yana kuma tsoron kada wato ni'imar Allah, alheran Allah su kauce gabarinsa. To mumini kenan. Wa yattaqihi, kuma yana kiyaye dokokinsa. Da aka abu kaza ya daure ya yi saboda Allah ne ya ce ai abu kaza, ya daure, duk da rai tana so sai ga ba a yi ba dan kada dan kiyaye Allah. Abu kaza rai baya so, ya ja bargonsa, bacci ya ɗauko daɗi, sai ta ce as-salatu khairu minan nawm, sai ga ya tashi kawai ya je alwala ina tsananin son bacci. To wannan alamar tsoron Allah ne, shine suna kiyaye dokokin Allah. To waɗanda suka haɗa wannan, to fa ulaika humul faizuna, su ne masu samun babban rabo. An ce wannan aya akwai daga cikin malaman Rumawa, malaman asalin Rumawa ko ma'ana a da kafin zuwa musulunci, su ne waɗanda suka daga cikin superpower na duniya, wanda kuma su ne masu bin addinin Kiristanci ko. To daga cikinsu wani daga cikinsu yana da fahimtar larabci, sai aka biyo wannan aya da cikin malamansu: wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ina ana karantawa sai ce subhanallah. Sai ce ai wannan ayar da aka ce ayar Qur'ani ce. Sai ce ai da ban kai daga ji ka san zancen Allah ne. Yace duk abin da yake cikin Attaura da duk abin da yake cikin Injila na gargaɗi, na wa'azi, na kyawun maganganu, ya ce ayar duk ta tare, duk ta haɗe su gaba ɗaya. Wannan ne yasa ya ƙi musulunta. Yace wannan littafin wanda ya saukar da Attaura da Injila shi ya saukar da littafin. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Yace duk wani wa'azi a Attaura da Injila wannan aya ta tattare da shi. Duk wani wa'azi da yake cikin Attaura wannan aya ta tattare da shi. Sai Allah ya ce wa aqsamu billahi. Dama wannan magana da aka koro ta aka yi inna ma kan wa idza ila Allah wa rasul, tun daga aya da aka yi maganar wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana, da aka munafikai ne ko. To lokacin da wannan aya ta sauka aka yi wannan bayanai, to su munafikai sun san da su ake. To wasu daga ciki dan kamar za a faɗi sunansu, sai suka zo gurin manzon Allah suna rantsuwa su fa duk abin da suka yi wallahi kyakkyawan nufi suka yi, in ma sun yi wani abu kuskure ne, su suna da imani, kuma wallahi ya Rasulullah ba wai hukunci ba, in fita za ka yi yaƙi wallahi za mu fita da kai yaƙi. Ka san ai ƙarshe kenan ko mutum ya ba da ransa, ƙarshen abin da mutum zai iya yi kenan. To ko yaƙi ne ya Rasulullah za mu iya fita. Suka dinga rantsuwa, sai Allah ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah jahada aymanihim, iyakar rantsuwarsu, ma'ana suna yin rantsuwa mai ƙarfi, suna cewa la in amartahum la yakhrujun, cewa in ka umarce su su fita zuwa yaƙi ba ma yarda da hukuncin Allah ba, za su fita tare da kai. Haka suke rantsewa. Qul, faɗa musu ya Rasulullah. Eh, Allah ya ce qul, ka faɗa musu akan wannan rantsuwa da suke yi, la tuqsimu, ku daina rantsuwa, ku daina rantsuwa, domin kuna rantsuwa ne ta ƙarya, kuma rantsuwar da kuke yi tana ƙara muku zunubi ne akan zunubin da kuke da shi. La tuqsimu. Kuma irin wannan tarbiyya ce, mutum idan ka san kai wani abu wanda bai dace ba, to ka haƙura da wannan abu wanda bai dace ba, amma kai ta ƙara kanka lodi, kai ta ƙara kanka lodi, wannan ba daidai ba ne ba. Ka yi kuskure, ka yi kuskure, ba kai daidai ba, kai daidai ba, amma ka zo ka dinga haɗa da rantsuwa, kana ƙara kanka nauyi. Allah ce ce su la tuqsimu, ku daina rantsuwa. Ta'atun ma'rufa, biyayya sananniya ce. Wannan kalmar biyayya sananniya Ita biyayya ga Allah ai sananniya ce. Za a yi a ga an yi da baki, aiki ya nuna. Shi da sananniya ce. Saboda magana ku zo ku rantsuwa ba buƙata. Idan kuna yin biyayya ga Allah, ai za a gani. In ba ku yi, ai za a gani. Me sai ka zo kana cewa kai ne wani, kai ne wani? Ai ita biyayya sananniya ce. Ma'anar za ta bayyana kanta. Inna Allah khabirun bima ta'malun. Hakika Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Allah ya san aikin ku, ya san niyoyin ku. Qul, faɗa musu ya Rasulullah, ga abin da kawai ake nema gare ku, ba rantsuwa ba, ba wani abu ba. Tunda dai Allah ya sa kuna raye, kuna da dama, domin duk wanda yake raye a doron ƙasa to yana da dama. In ma da ya ɓata, har yanzu ina da damar ya gyara. Idan kuma yana kan daidai, to yana da damar da ya ƙara. Ita dama tana kucewa wanda ya mutu. Allah ya ce, kul, faɗa musu ya Rasulullah, tunda dai kuna da dama, ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, wa ati'u rasula, ku yi da'a ga ma'aikin Allah. Ku amsa wa Allah cikin abin da ya nema gare ku na ayi kada a yi. Ku amsa manzon Allah cikin abin da ya nema gare ku a yi ko kada a yi. Ma'ana in ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari. Fa in tawallau, idan kuka juya da baya, ma'ana kuka bujire wajen yin biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah, to ku sani ba, fa inna ma alaihi ma hummila, babu abin da yake kan manzo sai abin da aka dora masa. Wa alaikum ma hummiltum, babu abin da yake kan ku sai abin da aka dora muku. Kamar Allah ya faɗa mana aikin kowa, shi aikin manzo ya isar, kun bi ba ku bi ba, wannan ba nasa ba ne ba. Ko kuma aikin ku ba ku isa ba, ku Allah bai aiko ku ba, a'a, ku karɓa abin da manzo ya zo da shi. Shi ne fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Abin da yake kan, abin da yake nauyin, abin da yake kan ku ɗauka, abin da yake kan manzo ya ɗauka. Aikin manzo ya isar da saƙo, aikin mu kuma mu karɓi saƙon manzo mu bi. Idan manzo ya isar, wani bai bi ba, wannan babu abin da zai taɓa, wato bai zai taɓa wannan manzo. Domin manzo Allah ya ba mu labari ranar alkiyama wani annabi zai zo, ba wanda ya bi shi ko sai mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani mutum uku, wani manzon, wani annabi ma zai zo, babu wanda ya amsa masa. Amma wannan ba zai cutar da me da kiransa ba. Shi da abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Allah zai tara manzanni ya ce, da me aka amsa muku da na aike ku gun bayina don ku sanar da ni, ku sanar da su abin da yasa na halicce su, ku sanar da su manufata gare su, kun isar musu ko ba ku isar? Da kuka isar musu, me suka amsa muku? Ya ce, qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sai suka ƙi ilmi sai su sani ga Allah. A wata ayar kuma Allah yake cewa, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Lalle wallahi sai mun tambayi waɗanda muka yi aike zuwa gare su. Ku kenan za a tambayi kowa. Kuma wallahi za mu tambayi waɗanda muka aika ɗin. Da za ka iya cewa wannan ayar, za ka cewa ayar tana da nauyi. Ayar tana da nauyi. Domin Allah rantsuwa yi, manzannin ma sai Allah ce sai mun tambaye su, kun isar ko ba ku isar ba? Saƙona da na baku kun yi ko ba ku yi ba? Za kuma a tambayi wanda kai, saƙona da na aiko kun karɓa ko ba ku karɓa ba? Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kuma Allah ce fala naqussanna alaihim bi'ilmi. Kuma za mu bibiyi abubuwan da sani. Wa ma kunna ghaibin. Sanda abin ya faru ba muna nan ba, ba ma nan ba. Mun sani. Idan sun isar, mun sani. In ba su isar ba, mun sani. In an karɓa, mun sani. In ba a karɓa ba, mun sani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bawan Allah kenan. A hajjatul wada, idan ka bi yadda ya yi wa'azinsa, idan ya yi bayani, ya bayani, ya bayani, sai ce ala hal ballagatu, sai ce ya ku mutane, shin ban isa muku da saƙon Allah ba? Ban isa muku ba? Sai ce ya Rasulullahi, ka isa. Sai ya ɗaga kansa sama ya ce Allahumma fashhad. Allah, Allah ka shaida na isa musu. A ce ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ban isa muku ba? Sai ce ka isa ya Rasulullah. Ya ce ya Allah ka shaida, ma'ana tun a duniya na tambaye su, sun ce na isar kafin mu je can. Kaga manzon Allah kuma fiyayyen halittu waɗanda suka ba da jininsu da dukiyarsu suka dafa manzon Allah a isar saƙon Allah. Amma ga su ban isan muku ba, ta ce ka isar. Ya ce Allah ka shaida, da kansa sun ce na isar musu. Fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu abin da yake kan ala rasul wa in tudi'u. Kaga babban abin da jumla mai tsada kenan ko? Allah ce wa in tudi'uhu tahtadu, lalle idan kuka bi shi tahtadu za ku shirya. In tudi'u, in kuka bi shi, wa kenan? In Allah ce in kuka bi manzon Allah tahtadu za ku shirya. Wannan shine, in kuka bi manzon Allah za ku shirya. To kaga in ko ba ku bi shi ba, ba za ku shirya ba. To shi yasa wannan shi yasa galibi duk musulmin kirki ba wanda zai ƙoƙari ya gano irin wa manzon Allah. Domin idan muka bi shi za mu sami shiriya duniya da lahira. Shi sa makiya addinin Allah kullum ƙoƙarinsu to yaya za a yi a gurɓata kiran nasa, kan ma ku san shi, kan ma ku bi shi, saƙon nasa ma kada ku yi. Domin kafiran farko iyaka ƙoƙarinsu wannan ba Rasulullahi ba ne ba, wannan da'awa ba ta ci nasara ba. Su zuma kafirai na biyu ƙoƙarin da suke yi, to tun da ba za mu iya cire su kan Rasulullahi ba, mu ce saƙonnin da ya zo da shi ma gurɓatattu ne. Ta yaya? Shine duk mutumin da zai iya gurɓata maka sahabban annabi ko tabi'ai, to yana so ne ya gurɓata maka addini. To ba ka ba, ta ina za ka samu saƙon manzon Allah ne? Waɗanda za su kawo maka an ce duk ba na kirki ba ne ba, to kai sani ba su ake nufi ba. A'a, kiran ake so a rusa, kiran ake so a rusa gabaki ɗaya. Allah ya ce wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu abin da yake kan manzo sai bayyananniyar isarwa, isarwa bayyananniya, kuma manzon Allah kuma ya isar. Muna iya karanta ko lokaci yayi? Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
وأقسموا.
جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
قل لا تقسموا.
قل لا تقسموا.
طاعة معروفة.
طاعة معروفة.
إن الله خبير بما تعملون.
إن الله خبير بما تعملون.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
فإن